Da uzuri, bi ay yakuna marqan, idan abincin mai ruwa ruwa ne kamar fate, ya za ka sha fate da yan yatsa uku? Eh, wa ghairiha, ko romo da wani haka, mimma la yumkinu bi salasin, na daga abincin da ba zai yiwu ya ciwo da yan yatsa uku ba. Wa ghairi zalika min al'a'zari, da ma wani haka na daga sauran uzurruka da ka iya hana a ci abinci da ɗan yatsa uku. Wastihbabi la'iqil qaf'ati wa ghairiha, kuma a cikin wannan hadisi akwai mustahabbancin suɗe kwano da ma wani kwano na abinci ko mazubin abinci idan an ci. Shi yasa za ku ga iyaye a da ba yadda za a yi yaro ya gama cin abinci bai suɗe ɗan yatsa ba, su ƙyale shi. Wastihbabu akalin luqmati saqita, kuma mustahabbi ne cin lomar da ta faɗi ƙasa ba da mashi adan yusibuha, bayan an goge mata daudar da ta ɗebo. Hadha idza lam taqa ala mawdi'in najisin, wannan ana maganar in lomar bata faɗi a waje mai najasa ba. To kaga yana da kyau lokacin da zaka ci abinci ka nemi waje mai tsafta, dan zai iya yiwa lomar ka ta faɗi. To in waje ne mai tsafta ta faɗi, sai ka ɗauka ka ci kayanka. Yasa za ku ga Larabawa suna da wani abu sunansa sufra, wata 'yar tabarma ko leda da in dai za a ci abinci sai an shimfiɗa ta, saboda me? Kula da wannan ka'idar, in abincin ya zube a nan ma, to waje ne mai tsafta, za a iya ɗiba a iya ci. Amma mutumin da ya zo yana cin abinci a gefen kwata, kuma sai abincin ya subuce ya faɗa kwata, to ya za a yi kenan? Akwai wani abu da na gani a ƙasa, nake gani a nan garin Kano, ban sani ba ko kuma kun kula da shi, ban kuma taɓa yin tambaya na gano me sirrin ba. Kun gane cewa kaso 75 na masu suya kifi a gefen kwata suke? Wai wani sirri ne na shi kifi ba za a soya shi ba sai a gefen kwata? Ku lura da wannan da Allah, ni dai na sha lura. Me yasa masu sana'a kifi dole su sai a gefen kwata, kuma kwatan fa irin ƙazama kwatan nan? Me yasa? Da Allah idan akwai wanda yake da wani ilimi ya sanar da mu me sirrin. Kuma amma da yake a ƙasar Hausa muke, a arewa muke, ci muke yi, wanda bai kamata ba. Wani ya taɓa ban labari da muka yi wannan tattaunawa da shi, ya ce malam, akwai wani wanda yake sai da wani balangu mai ruwa ruwa, in ka ga yadda kudaje suke kuma mutane layi suke, ba wanda ya taɓa ganin wannan abun ba daidai ba ne a yi masa nasiha ko shi ya gyara. Ba yadda za a yi ka ga wa'anda ba mu ba suna sana'a irin wannan ba sa kula da tsafta, amma mu haka kawai muke rayuwa. Haba, ya kamata ba. Yace na taɓa zuwa nace masa, malam, ai wannan da ka ɗan yi masa irin gidan gilas ɗin nan, duk da a cikin masu kifin akwai masu ɗan yin gidan gilas ɗin nan, da ka ɗan yi kaza, in za ka rinka ɗiba ka rinka sawa hannunka leda, amma ka yi ba kawai yana buntsa mutane. Ai duniya ta wuce wannan. Idan da an ci irin wannan wannan, yanzu wayewa da duniya ya wuce wannan. Kuma da duniya tana kwance tana bacci, babu pollution, gurɓatar yanayi, chemical yanzu sun tashi sama, ko ina gasa chemical ake, masu kaza sun gasa nasu, masu kaza sun gasa nasu, hayaki biya cika duniya, cututtuka yawo suke akan iska. Yanzu kawai ka zo ka buɗe abinci kana sayarwa da mutane, duk wata ƙura sai ta zo. A da natural abubuwa ne, da iyaye babu wannan chemical chemical ko kaza. Shi kansa kudan da lafiyayyen abinci yake ci, amma shi kansa yau kudan bai ci mai kyau ba, mai zo ya zuba ma mara kyau. Da haka ya kamata mu rinka tsaftace sana'o'inmu da Allah. Addinin mu addinin tsafta ne. Duk musulmin da ka gan shi ƙazami, to shi ya zama ƙazami, amma ba musulunci da ya zo da ƙazanta ba. Tarbiyyar da sufaye suka yi wa mutane da, kar kai wanka ka zama busu-busu, wai shine kai waliyi ne, doyin hamatarka shine wani takakka. Ai an wuce wannan zamanin. Ko su yau sun ga uwar bari sun daina. Da duk da jahili ne da kawai ninke mutane, mutum yana da masu guga ya ƙi goge rigarsa wai dan a ce masa na Allah ne. Haba, ai an wuce wannan zamanin. Da haka ya kamata mu gane addinin mu addinin tsafta ne, ba addinin kazanta ba ne, addinin kiwon lafiya ne, ba addinin ci barkatai ba ne. To da haka ya ce fa in waqa'at ala mawdi'in najisin, idan loma ta fada a waje mai najasa, ta najasa, za ta ɗebo najasa. Musulunci kuma bai yadda a ci najasa ba.
Wala budda min ghasliha in amkana. To kuma in ta ɗauko najasar, in zai yi a wanke, sai a wanke a ci. Kamar mangwaro ne ya faɗi ko lemo, kaga sai zaka iya wanke shi, da dattin ya tsaya a iya jikin bawon, ko ka bare kuma ka ci, ko kwai. Amma fa in ta'azzara, in hakan ba zai yi ba, a ta'amaha haywanan, sai ka ɗauka ka ba wata dabba ita ta ci. An gane ko? Wala yatruka hali shaytan, da haka ba za ka bar ta ga shaytan ba. Wa minha, daga cikin fa'idojin wannan hadisi, isbatu shayatin, tabbatar da cewa akwai wata halitta sunan su shaytanu, kamar da Qur'ani ya faɗa, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn da sauransu. Wa annahum yakuluna, kuma su shaydanin nan suna cin abinci, hadisi ya tabbatar. Wa minha jawazu mashil yadi bil mindili, kuma wannan hadisin ya nuna ya halatta bayan mutum ya wanke hannunsa ko ya suɗe, ya kuma goge da me? Da hankici. Kaga duk wannan addini ya zo da shi, kar ka ɗauka zamananci ne da boko. Lakin sunna, sai dai sunna, ay yakuna ba'da la'iqiha, ana goge hannu ne ko a wanke bayan an siɗe. Ina fata an gane. قال النووي، امام النووي ya ce qauluhu sallallahu alaihi wasallam, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yalqaha aw yulqiqaha, bayan ya siɗe ko ya bayar an siɗe masa, sai ya ce ma'anahu, abin da ake nufi, wallahu a'lamu, Allah shi ya barwa kansa sani, la yamsahu yadahu hatta yalqaha, wanda ya ci abinci ba zai goge hannunsa ko ya wanke ba sai ya fara siɗewa. Fa in lam yaf'al, in bai yi hakan ba, fa hatta yulqiqaha ghayrahu, to ya ba waninsa shi ya siɗe masa, mimman la yataqazzaru zalika, wanda ba zai ji tsantsan haka ba. Za zo kawai ka miƙa abokinka ka ce su ma hannu ba, aba kai din me? Bayan kaskanci kuma ga shi abokinka zai iya ganin zai rinka kyankyaminka, amma matan mutum tana kyankyaminsa. To shine nauyi ya ce ka zauja, kamar matarka ita ake nufi zaka ba wa ta siɗe ma, wa jariya, kamar kuyangarka, wa walad, kamar ɗanka, wa khadim, kamar bawanka. An gane ko? Yuhibbunahu, waɗanda suke ƙaunarka, domin waɗannan ƙaunar ta sa ba sa ƙyanƙyaminka. To kuma mu lura da kyau a nan fa, magana ake akan ka gama cin abinci a suɗe maka hannu, ba kawai ka zauna a matsayin shehi ka naɗe ƙafa wani yana gwaguyar fasanka ba. Wannan fa babu shi a musulunci. Dan kada wani ya ce to ai daga nan ne shehunai ma suke ba da kafa ake gwaguya, saboda ka zama tinkiya ba. Ba maganar hannun kafa ake ba, ba maganar shan ruwan alwalar shehunai ake ba, ko shan ruwan kuskuren bakin su wanda duk mun san ana yi, mu ga ne ba jiyau ba. A je a taro ruwan alwalar shehu, a zo a zuba a randa, a ƙara mata ruwa, a ta gumbuɗa wa mutane suna shan yawun tsoho. Wannan ba daidai ba ne ba. Manzo Allah kaɗai aka yi wa wannan. Sai na Abubakar har ƴaƴansa ba su taɓa shan ragowar ruwan alwalarsa ba. Ƴaƴansa da ya haifa ba su ma tara ba bare sha. Saboda me? Saboda sun san kususiya ce ta ma'aiki, shi ake wa haka. Abu Talha ya ce idan aka yi wa annabi aski, ni yake ba wa gashin karɓa mutane, kar ku ga yadda suke rububin karɓa. Kuma gashin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama idan aka jika aka sha, duk wata cuta da take jikin mutum fita take yi. Rigarsa da yake sawa wacce yayi gumi ta tsotsi gumin mai albarka, Nana Asma'u ta ce in cuta ta ce ki cinyewa, sai mu jika wa mutum wannan rigar sai ya sha sai ya warke, saboda albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda Allah ya tsarkake dukkan waɗannan fadalat na jikinsa. An sha fitsarinsa, an sha jininsa da yayi ƙaho sallallahu alaihi wasallam. In zai yi kaki, rububi sahabbai suke suna tarewa suna shafawa a jikinsu, kanshi yake yi. Manzo Allah kadai ake wannan. Amma ko ƴaƴansa da ya haifa ba wanda ya musu wannan, ba sa cikin wannan. Domin me? In ka ce za a yi wa annabi a yi wa wani, to me bambancin sa da annabin kenan? Da me za a bambance baccin makaho? Amma mutane ko da common sense ba sa gane bambancin annabi da wanda ba annabi ba. Ka sha yawun annabi, ka sha yawun wane, to me bambanci? Shi annabin ne shi ma wannan? Ka ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam alaihi salam, wani ma ka ce masa, to me bambancin haka ne? Yanzu a garinku Banda gwamna akwai gwamna? A garin ku dai in aka ce wani gwamna ne, wani ma ana ce masa? Ko za a faɗa zai a ce tsoho, to ya wuce kenan. Amma shi manzo Allah title ɗinsa ba nasa ba ne shi kaɗai. Ko ɗan gwamna ana ce masa gwamna? To wannan common sense kenan fa, ƙaramin lissafi. Amma mutane a zo ana ta jayya da su, ai wani ma za a ce masa alaihi salam, to ya zama annabi kenan ai. In haka ne, me ya bambancin annabawa da wanda ba su ba a daraja da title na girmamawa? Ko ba su da bambanci? Dole. Da sunna kowa na aje shi ne a matsayinsa. Lissafin a fili yake, fes fes ya fita a fili, in dai ba ya ƙwaƙwalwa ce da kai ba. Wanda da na sha jin yan uwa suna faɗa, daman zai wahala ka zama wancananka da lafiyayyen hankali, sai an aje hankalin ake iya wannan shiririta, amma lafiyayyen hankali ba zai wannan ba. Da haka Imamun Nawawi ya ce wa jariya kamar kuyanga, wa walad kamar ɗa, wa khadim kamar bawa mai hidima, yuhibbunahu, waɗannan duk su masoyan mutum ne, za su iya masa haka. Wa yatalazzuna wa yaltazzuna bidhalika wa la yataqazzaruna, suna jin daɗin yin haka, su ba sa ƙyanƙyamin in sun maka haka. Sai ce wa kaza man kana fi ma'anahum, haka nan wanda yake kamar su, ka tilmizin, kamar ɗaliban mutum, ya ataqidu barakatahu, da yake ganin zai samu albarka ta biyayya in yi haka, wai waddu tabarruka bi la'iqiha, kuma yana ganin in yi haka zai samu albarka a iya tunaninsa. Wa kaza law al'aqaha shatan, haka nan Imamu Nawawi ya ce kuma kana da damar ma in kaga ba za ka iya ba, kila kana da wata akuya da kuka saba ka kiwata ta, in ka gama cin abincin sai ka miƙa mata hannun ita ta su maka, ko wata kyanwa. Eh, duk waɗannan ane musu wannan tarbiyya, za su zo su lashe maka. In akuya ta gama sussuɗewa, ta gama sussuɗewa, sai ka je ka wanke, in kai ba za ka iya saɗa kayanka ba. To kaga ko abin da aka ce akuya za ta yi, yanzu ka je kai kana yi, kai ma ka zama mai kenan. Allah ya yi. Da ka mu gane abin da shari'a ta halatta, za ka samu abu ne wanda ya dace da hankali, ya dace da mutuntaka. Amma duk wani abin da ba wannan ba, to za ka ga ba wai da shari'a ba, kyakkyawan hankali ma ba zai karɓe shi ba. Da haka ya Shehu ne, ku daina ba wa muridai kafa suna gwaguya, zalunta su kuke wallahi. Ko kuma ku muridai ku waye, gwaguya kafa shehu ba daidai ba ne ba. Wallahu alamu, Allah shi ya bawa kansa sani. Ma yaf'alu dhayfu idza tabi'ahu ghayru man da'ahu sahibu da'ami. Babin da yake bayani akan abin da bako zai faɗa idan wani ya biyo shi wanda ba shi ne abinci ya kira ba. Misali, kai ne ka gayyato wani cin abinci gidanka, da zai zo sai wani ya biyo shi suka taho tare, to ya za a yi? Kaga tun da kai baka gayyato wannan wani ba, shi kaɗai ka gayyato, to shi kai ɗin da aka gayyato wani ya biyo ka, ya za ka yi? In ka je da shi ka ɗora wa wancan nauyin da bai niyya ba, to ya za a yi? To shine za a gaya maka yadda za ka yi. Zai iya yiwa wanda ya biyo ka ɗin, kai ma kana jin nauyin ka ce masa da Allah ka tafi, ni gayyata ta aka yi, ni kaɗai, ba a ce in tawo da wani ba. Kai ma zai yi kana jin nauyi. To kuma duk da haka in ka zo masa da shi, shi ma kuma ya ji nauyin, to kaga yanzu kai kuma ka cutar da shi ko? To yaya za a yi? Shine za mu ji. Wastihbabu izni sahibi ta'ami littabi'i. To amma ana so shi kuma wanda ya gayyata cin abincin, idan wanda ya gayyato din da ya zo sai ya ce masa to wani ya biyo ni fa, to ana so kai kuma kai kara ka ce to ba komai, ku taho gaba ɗaya. Amma inda zaka ce a'a, ni abinci na na mutum ɗaya ne, yayi haƙuri, ba kai laifi ba. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1321, hadisu Abi Mas'ud, hadisin Abu Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce ja'a rajulun min al-ansar, wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo, yukna Aba Shu'aib, ana masa alkunya da Aba Shu'aib. Faqala li gulamin lahu qassar, sai ya ce da wani yaransa Qassabun, wanda yake mahauci ne. An gane ko? Ij'al li ta'aman yakfi khamsa, shirya min abinci wanda zai ishi mutum biyar. Mahauci ne, sai ya ce masa shirya min kulli kulli na nama na mutum biyar, ɗauri biyar kenan ko? Misali, fa inni uridu an ad'u an-nabiyya khamisa khamsatin, ina so in gayyato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine cikon mutum biyar, ma'ana ya zo da mutum huɗu, shi cikon na biyar, su zo su ci abinci a wajena. Fa inni qad arabtu fi wajhihi alju'a, domin ni na gane a fuskar annabi akwai yunwa tattare da shi. Annabawa, amincin Allah ya tabbata gare su, tare da kasantuwar su fiyayin bayin Allah, amma canjin yanayin duniya ya ne musu tasiri. Yadda kake jin yunwa, annabi yana jin yunwa, sai ma ya fi ka jin yunwa. Domin in dai yunwa jarrabawa ce, to Allah yakan ninka wa annabawa jarrabawa tasu tana finta kowa. Kamar yadda za mu ji, hadisai da yawa sun nuna manzo Allah yakan ji kishirwa. Dan kada wani sufi wanda zai zo babu aya ba hadisi da bulanka ya zo yana ce maka wane kishirwa ta isa ta kama annabi, shi ya ɗauka yabo yake yi. Ƙarya ne. Manzo Allah yana jin kishirwa, yana jin yunwa, yana rashin lafiya, rana tana ƙona shi. In an daki annabi yana jin zafi, jini yana fita a jikinsa. Wannan su ne al'awaridul bashariyya, canjin yanayi, abubuwan da suke wa kowane ɗan adam tasiri, annabawa su ne musu, domin ta wannan fuskar ƴan adam ne. Da aka kore wa annabawa irin waɗannan ɗabi'a ce fa ta kafirai. Kafirai ne suka ce mali hadhar rasuli ya'kulu da'ama wa yamshi fil aswaq. Ya zai a ce annabi yana cin abinci kuma yana kasuwanci? Su a wajen su wai ba zai annabi haka ba. Laula unzila ma'ahu malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Sai Allah ya ba su amsa, sai ya ce wa ma arsalna min qablika minal mursalin illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Ai ba mu taɓa aiko annabi ba kafin ka face yana cin abinci. In ka ce annabi ba zai ji yunwa ba ko ba zai ci abinci ba, ka mai shi wa Allah. Wa huwa yut'imu wa la yut'am, huwa la yut'am a wata kira. Allah shi ne yake cewa, amma shi baya ci. Mustahili ne a haƙƙin Allah ya ci. To duk wanda ka ce masa baya ci ya zama ba sai ka ce masa Allah ba, kawai da ka ɗau sifar Allah ka bashi, ka mai da shi Allah. Daga annabawa sukan ji rana, sukan shiga inuwa, sukan gaji, sukan yi bacci, sukan yi rashin lafiya, sukan ci abinci. An gane ko? Duk wannan kuma bai rage musu komai na darajarsu ba, domin daman Allah bai ce sai in ba sa wannan ne suka zama annabawa ba. To mu waye. Dan yanzu sufaye sun fito, dole sai sun batar da mutane. Idan ka ji shirye-shiryen da suke sawa a cikin gidajen rediyo, wai da sunan san annabi, kowa si ta ban kaura, si ta ban kaura, saboda dole sai sun yi magana kuma ba su shirya mata ba. Musamman magana ta ilimi, dole sai ka yi kuma baka shirya mata ba. Da shi ilimi ba kawai da ka ake yi ba, ba kawai zaƙin lasifika ba ne, ba kawai wani attajiri ya sai maka filaye ne a gidan rediyo bai ta bankaura ba. Wallahi akwai abin da kai da shi sai kun yi nadama gobe kiyama na abin da kuka yi. Shi ya zuga ka, kai kuma ka je ka yi taɓarna. Da haka soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shine kai masa ƙarya ba. Soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi hayaniya da hauragiya ba. Ka karanta a littafi abin da ya tabbata ka tabbatar, wanda bai tabbata ba shikenan. Duk abin da za ka yi tutiya da shi na ƙaunar manzo Allah, baka kai waɗannan sahabban ba, ƴaƴansa da matansa da iyalansa da sahabbansa. Yanzu ku kalli ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi, ya je yaƙin Badar, Abu Mas'ud, yake karantar da mu hadisi, ya ce wani daga cikin mutanen Madina wanda ake kira da suna Abu Ayyub ya zo ya ce a shirya masa abinci take away na mutum biyar. Take away, ka je wani restaurant ka ce ai maka abinci na mutum biyar. Saboda me? Yace ina so in gayyato Annabi ne ya zo ya ci shi da mutum huɗu, domin na ga yunwa tare da shi. Wannan yake nuna maka irin yadda sahabbai suke kula da Annabi. Yanayi in ya canja tare da shi suna ganewa. Kuma yadda in ka ji yunwa za a iya gane alamar tattare da kai, manzo Allah in ya ji yunwa ma ana ganewa. Yace fa inni, domin ni, qad arabtu fi wajhihi al-ju'a, Na gane alamar yunwa a fuskar annabi cewa yana jin yunwa. Fada'ahum, sai ya je ya gayyato annabin da mutum huɗu su taho. Faja'a ma'ahum rajulun, da aka tashi tahowa sai aka yi rashin sa'a ko aka yi sa'a, mutum biyar ne tare da annabi, in an haɗa da shi shida, kuma abincin na mutum biyar ne. Kaga kenan in an zo tun da take away ne aka fito da kowa nasa, ɗaya zai zama mai da abinci, ko dai ya sharing da wasu ya matsa musu, ko kuma shi ya zauna bai ci ba ya zama ɗan kallo. Da haka wani mutum sai ya biyo annabi, sai suka zo tare. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadha qad ana. Da annabi sai ya gaya wa shi mai gayyar, sai ce to ka sani ga wannan ya biyo mu, alhalin da mutum huɗu ka ce in zo ni na biyar, to ga wani ya biyo mu yanzu mu shida ne. Fa in shi'ita an ta'azana lahu, in kana so kai masa izini ya zo shi ma, fa azan lahu, kana da damar haka. Wa in shi'ita, in kuma kaga dama, ay yarji'a raja'a, cewa ya koma, to ce da shi ya koma. Ma'ana gar da gar kenan ko? To wannan shine sunna, keke da keke, keke da keke. Manzo Allah ya ce in kana so kai masa izini in ƙara so da shi, in baka so ya koma, ya koma. Ita sunna haka take, keke da keke ce, ba rufa rufa. Faqala, sai shi wannan Abu Shu'aib din ya ce la, a'a, ba sai ya koma ba ya ma'aikin Allah, bal qad azintu lahu, a'a ne masa izini shi ma ya zo. In ya so sai a san yadda za a yi, ko karo karo a yi masa ko. قال الحافظ ابن حجر، ابن حجر ya ce qauluhu qala li gulamin lahu qassab, da ya ce ya ce da wani yaron sa qassab, mahauci, bi fathil qaf, kalmar qassab din da yi wa qafun fata, wa tashdidul muhmala da yi wa sadun shadda, qassab, wa akhiruhu muwahhada, ƙarshen sa kuma akwai ba mai ɗigo ɗaya, wa huwa al-jazzar, da jazzar da qassab duk ɗaya ne, ma'anarsa shi ne mahauci. Wa fil mazalimi min wajhin akhar anil a'mashi, a cikin kitab mazalim ta wata fuska daban ta hanyar a'mash, bi lafzi, da lafazin kana lahu gulamun laham, yana da wani yaro mai sana'an nama. Laham da qassab da jazzar duk ɗaya ne, amma suna da bambanci. Laham mai sana'an nama, qassab mai fawan nama, jazzar mai yanka nama. Suna da bambanci? Yawwa, ko abbatuwa yanzu ka je zaka ga dukkaninsu sana'an nama ne, amma kowa da matsayinsa. Akwai wanda shi dabbar kawai yake siya, ba ruwansa da yanka ta, zai siyo ya kawo kasuwar masu yanka su kuma su siya. Akwai wanda shi kuma yankawa kawai zai ya daddatsa, mahauta cikin gari su zo su siya, su kuma ba sa kada dabbar, sai dai su zo su, wannan ya sai cinya, wannan ya sai kafa, wannan ya sai kaza, su kuma su zo unguwa su yi mai siyayyanka su siyar. Dukkaninsu zaka iya cewa da su laham, mai sana'an nama. Za kuma ka iya cewa da su qassab, jazzar. Amma dai jazzar shine mai yankawa, qassab shine mai yanyanawa ya siyar, laham kuma zai iya ɗaukar duk ma'anar dukansu. Sai ce wattafaqati turuqu ala annahu min Musnad Abi Mas'ud. Duk hanyoyin sun tabbata na wannan hadisi cewa daga Musnad ɗin Abi Mas'ud ne, ma'ana hadisin sa ne, illa ma rawahu Ahmad an Ibn Numair an al-A'mash bi sanadihi. To sannan malamai suka ce a cikin wannan hadisin akwai kamalu adabin nubuwa fi mu'alajati al-mawaqifi at-tarbawiyya, cikakken ladabi na annabi sallallahu alaihi wasallam na zamantakewar mutane. Annabi ya iya zama da kowa sallallahu alaihi wasallam, ba zai danna haƙƙin wani bai ba wani ba dan jin nauyi ko kara. Allah baya haka. Duk girman mai girma, duk ƙanƙantar ƙarami, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya kara ya ɗau haƙƙin ƙarami ya ba babba. Kuma kuma ta ba a baya mun karanta wani yaro ƙarami a cikin mutane shine a daman annabi, annabi ya sha nono, yaron ya kamata a ba tunda shine a ina dama, amma manzo Allah yana so ya ba manya, sai ya ce in kai izini in ba manya, ya ce a'a, ni ban yi izini ba. Manzo Allah ya bashi kayansa. Amma wani ya ce kai dalla yaran banza kaza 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 kaza, a'a. Babu jawaz istitba'ihi ghayrahu ila dari man yathiqu Ridahu bidhalika wa yatahaqqaquhu tahaqquqan tamman. Babu da ke magana akan halaccin ka nemi wani ya raka ka zuwa gidan wanda ka yadda da in ka isa da shi, cewa in ka je masa da ko ka isa, ba za ka ɗora masa nauyi ba, kila abokinka ne, amininka ne, ko wani makusancinka. In ka tabbatar da haka cikakkiyar tabbatarwa. Wasu babu ijtima'i ala ta'am, in za a ci abinci a rinka taruwa ana gayya, domin shi abinci gwargwadon yawan wanda suka ci gwargwadon yawan mai albarkarsa. Kamar sallah ce, gwargwadon yawan mutanen da suka yi jam'i gwargwadon yawan ladan. Yanzu da wanda suka yi jam'i da shi da mutum ɗaya su kenan, da wanda suka yi su uku, ladan ba ɗaya ba ne, saboda shi jam'i gwargwadon yawan mutanen gwargwadon yawan mai ladan. To haka ma abinci, gwargwadon yadda aka ci shi da yawa gwargwadon yadda ya fi albarka. To da haka idan ka san ka isa da wani, ko abokinka ne ko ɗan uwanka ne, ya gayyace ka gidansa, ko ma bai gayyace ka ba, za ka je wajensa, za ka iya ɗaukar ɗan rakiya ku tafi. Hadisi mai lamba ta 1322, hadisi Jabir bin Abdullah, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah ya kara masa yadda. Qala Jabir ya ce lamma hufira al-khandaq, lokacin da ake ganuwar Madina. An gane ko? Da Khandaq da Ahzab duk abu ɗaya ne. Wani lokaci asira za a ce ghazwatul Khandaq, yaƙin gwalalo, ko a ce ghazwatul Ahzab, yaƙin Ahzab, ƙungiyoyin taron dangi su ne Ahzab. Duk yaƙi ɗaya ne, saboda a lokaci ɗaya aka yi abu biyu. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labari mutanen Makka sun raba goron gayya na a zo a yaƙe shi a Madina, to sai manzo Allah ya tara sahabbansa, bai shawara, kafirai sun raba goron gayya, za su zo su yi mana taron dangi, ya zami? Sai Salmanul Farisi ya ba da shawara, ko Salmanu ko Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, ɗayan biyun nan. Sai ce mu a garuruwanmu mukan haƙe garinmu, mu kewaye shi da rami, mu ɗaga katangarsa sama, sai mu masa ƙofa ta yadda makiya in sun zo ba za su iya shigo mana ta ko'ina ba, dole sai dai su shigo ta ƙofa. Da haka ina gani ya ma'aikin Allah a yi haka. Sai annabi ya karɓi shawararsa. To dan ne sai aka haƙe Madina gaba ɗaya, aka tara ƙasar, kuma aka yi mata ƙofar shiga, irin yadda duk wani tsohon gari zaka ga a tarihi yana da wannan abinda da Hausa Kano muke ce da shi fadala ko ganuwa, shine a haƙe gari, a tara ƙasa a gefen gari. Amma da yadda mutane suke yi, idan suna so su kawo hari sai su bari sai tsakar dare kawai sai su auko muku kuna bacci. To idan an yi wa gari irin wannan, ko mutane sun zo ba sa iya haurowa, dole su jira sai an buɗe ƙofa, domin kayan hawan da wanda ya fi kowanne tsalle a cikinsu doki ne. Shi kuma doki in waje kai mita 5 baya iya tsallake shi. Raƙumi baya tsalle, jaki ma baya tsalle irin da doki. Doki ne ya fi tsalle. To sai a tara ƙasar tafi mita 5, gefe kuma ya zama rami ne. To sai zama cewa ba ta yadda za a iya shigo muku. To lokacin da manzo Allah ya karɓi wannan shawara ta sahabbai, sai ya fita ya ce aje a yi. To ana tsaka da yin kuma su kuma kafiran suka taho. To su kuma sun zo da yawa, sun zo da ƙungiyoyi daban-daban. To su ƙungiyoyin nasu shine Ahzab, jam'u hizb. Hizb shine jama'a ko jam'iyya, an gane ko? To Ahzab ko ƙungiya, Ahzab ƙungiyoyi. Da shi yasa yaƙin ya ci suna biyu. In ka ce da shi gazwatul Ahzab saboda ƙungiyoyin kafirai da suka zo su yi taron dangi. In ka ce Khandaq saboda aikin da annabi ya yi na haƙe gefen Madina da shi da sahabbansa. To shine ya ce lamma hufiral khandaq, lokacin da ke haƙa wannan ganuwa ta Madina, ra'aitu bin nabiy sallallahu alaihi wasallama khamasan, sai na ga matsewar ciki tattare da annabi. In aka ce khamas shine matsewar ciki. To idan ciki ya matse alama ce ta me? Yunwa. Ba shi kaga wannan ya nuna har annabawa in suka ci abinci cikin su yana me? Tasowa. In kuma babu abincin fa yana me? Komawa. Wa ke gaya mana wannan? Sahabbai da sun fi kowa san annabi da girmama shi da shaidar Allah. Da aka yi sai na ga khamasan, matsewar ciki tare da annabi, shadidan mai tsanani.
Fankafa'atu ila imra'ati, take na ruga na tafi matata, in ji shi Jabir ɗan Abdullahi. Yace fa qultu, sai nace ta, hal indaki shay'un, kina da ɗan wani abinci? Fa inni ra'aytu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khamasan shadidan, domin na ga alama matsewa ciki tattare da annabi mai tsanani, alamar ya daɗe da abu. Fa ilayya jiraban, sai ta fito min da wani birgani, irin ɗan tsohon buhun nan da ake kai niƙa, shine jirab, birgami. Yace sai ta fito min da ɗan tsohon buhu ma'ajin gari, fihi sa'un min sha'irin, a cikin sa akwai sa'i na alkama. In aka ce sa'i, mudin nabi guda 4 zuwa 5. Sha'ir kuma nau'i ne na alkama. Alkama tana da nau'i iri daban-daban, sha'ir nau'in ta ne. Sai ce wala na buhaimatun dajinun, kuma muna da wata ‘yar ƙaramar akuya mai majina. Idan aka ce mai majina, dajin, ba ana nufin wata majina take zuba ta hancinta ba, ma'ana wacce naman ta ma bai yi ƙwari ba, irin abin da zaka ji ya suna wannan a ci dabba nama ko a ci majina, wanda zaka naman ta dai irin haka yana ɗan yauki yauki saboda ba ta yi ƙwari ba. Yace to muna da wata ƴar ƙaramar akuya mai majina, dajinun, titirna, wacce bata isa yanka ba in ana zaman lafiya. Da ma ana yunwa ba, Bahaushe ya ce in dare dare buzuzu nama ne. In ana jin yunwa to komai ci ake yi, kawai dai ciki ya ɗago. Amma in zaman lafiya ake, ba yunwa ba matsala, to irin wannan dabba ba a fiye yanka su ba, ana ganin ƙanana ne. Irin ƴar akuyan nan da zaka tana ta tsalle tsalle, yarinya ce, in an ji yunwa irin wannan yankewa ake. To irin ta ya ce muke da ita, muna da ƴar wannan irin akuyar, sai kuma ɗan garinmu na alkama wanda bai wuce sa'i guda ba. Jabir ya ce fa zabahatuha, take na yanka wannan akuyar. Saboda me? Saboda wannan ita ce ƙauna ta gaske, soyayya ta gaske. Sahabbai in annabi yana cikin damuwa to fa sai inda ƙarfin su ya ƙare. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito tsakar dare, yunwa ta ci shi, ta ci shi, kwana da kwanaki bai ci abinci ba. Dan Aisha ta ce sai mu wata ya tsakar dare yunwa ta dame shi, sai ya fito. Yana fitowa sai ga Abubakar ya fito. Abubakar ya ce, ya ma'aikin Allah, cikin wannan daren me ya fito da kai? Yace kai me ya fito da kai? Yace wallahi yunwa ce. Yace ni ma ita ce. Can sai ga Umar ma ya fito. Yace ya na gan ku haka? Suka ce wallahi yunwa ce. Yace ni ita ce. Sai manzo Allah ya ce ku zo mu je wani waje. Sai ya ja su zuwa gidan wani mutumin Madina. Mutumin Madina lokacin da Annabi ya je gidansa baya nan, ya tafi ɗebo wa matarsa ruwa da daddare. Irin ana wahalar ruwan nan sai dare, shi kila ɗan kasuwa ne, da rana yana wajen sana'a, sai dare tara wa gidansa ruwan da za a yi amfani da shi da safe. Da haka manzo Allah ya je ya sallama a gidan. Ina mai gidan? Aka ce baya nan, ya tafi ɗebo ruwa. Sai Annabi ya ce mu jira shi. Matar ta yi sauri ta ba su wajen zama. Can sai gashi da kayan ɗebo ruwansa kiki kiki ya shigo. Yana shigowa ya gansu sai kiɗime, ce yau mun yi manyan baki. Sai ce to duk yadda aka yi akwai dalili. Tsakar dare fa, amma kawai ya shiga ɗaki sai ya ɗauko zurme mai wuƙa sai ya tafi garke. Duk wacce hannunsa ya faɗa yanka zai, saboda ya girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To shine da annabi ya gan shi sai ya kira shi, sai ya ce ka ba a hankali, ba a hankali, kar ka yanko uwar garke, yanko ƴar ƙarama. Da Allah in shehu ne yanzu ake miƙa man ba uwar garke zai karɓe ba. Kuma ka gane bambancin soyayyar sahabbai ta gaskiya da soyayyar mu ta yau ta damfara. Yanzu maulidi za ka yi wa annabi, ka rinka karɓa kuɗi a hannun mutane, kai ba za ka yi da kuɗin aljihunka ba, kuma kai ka ce maulidin na annabi. Amma su sahabbai kashewa annabi kuɗi suke, ba fakewa da shi su karɓi kuɗin mutane suke ba. Dan Allah mu ji tsoron Allah. Ka je ka ɗauko bargajejen dutse, ka zo kana raba wa mutane su yi maka mai da shi. Ka je ka zamo wata isga, ka ce wai gashi annabi ne, ai maka mai da shi. Karɓi sadakar mutane. A duniya yanzu a hankalce a ina ne za ko arna ne suka samu gashi annabi ba za su bayar ba wallahi. Arna bare musulmi, ba ka da kuɗin da za ka siye shi a wajen su, wallahi ba za su siyar ba, saboda sun san ba abun wasa ba ne. Nan ka zo ka ɗauko wata murgine ne muciya ka ce wai sanda annabi Adam murgine ne muciya.
Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye mu. To da ka Jabir ya ce wala na buhaimatun dajinun, muna da wata yar titirnar akuya, fazabahtuha, take da yanka ta, wa dahanatil sha'ira, ita kuma matata take ta nike wannan alkamar ta mai da ita gari. Fa faragat ila faragi, ta gama da nata ta miƙo min, wa qata'tuha fi burmatin, ni kuma na yanyanka wannan akuya a cikin tukunya. Burma tukunya. A wani ƙauli na manazarta sun ce kasuwar Kurmi asali Larabawa ne suka sa mata suna, amma sunanta Suqu Burma, kasuwar tukwane. Amma Bahaushe sai ce kasuwar Kurmi. Shi yasa a kusa da kasuwar Kurmi akwai wata anguwa sunanta Alfindiki, kusa suke. Ita Alfindiki daga alfunduk ne, funduk shine hotel. Idan Larabawa da lokacin da suke zuwa Kano suna kawo kayansu, in suka zo nan kasuwar Suku Burmu, ma'ana kasuwar tukwane, suka sayar da abin da za su sayar, to akwai gidan saukan baki ko kace hotel a nan sai suke sauka. To shi kuma a gefe sai suka sa masa Alfunduk, sai ba shi ce Alfindiki. Kuma can gefe akwai Alƙantara, sai ce Alkantara. Alƙantara gada kenan. Eh, ƙa'ida ce duk wani suna da ya fara da al da Hausa to asali na Larabawa ne, Bahaushe a rasa ba nasa ba ne. Allura, allo, alkaki, aljihu, almajiri, almakashi, an gane ko? Duk al'al ɗin nan kamar da su Larabci ne. Alkaki, alka'a, allura, al'ibra, allo, allahu, an gane ko? Da ire-irensu. Da ta Jabir ya ce wa qata'tuha, na yanyanka akuyan, fi burmatiha, a tukunyar matata. Thumma wallaitu ila rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan na juya na tafi wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat, a hanyata ta tafiya sai matata ta ce da ni, la tafdahani bi rasulillah, kada ka kunyatar da ni a gaban annabi. Me take nufi? Kar ka je ka yi gayya da yawa, kaga abincin bai taka kara ya karya ba, ka san yadda za ka yi ka keɓance da annabi ka raɗa masa ya taho shi kaɗai, ba dan rowa ba, sai dan abincin ba zai isa ba a zahiri. To da haka sai matar Jabir ta ja masa kunne ta ce kar ka kunyata ni gaban annabi, ka kawo ka kirawo annabi ya taho da mutane da yawa kuma a zo abinci bai isa ba, ka gani zan ji kunya. Wannan yana daga cikin abin da mata sukan ji kunya a gidajensu. Wa biman ma'ahu, kuma karkasa wanda suke tare da annabi su ma in kunyata gaban su. Faji'tuhu, Jabir ya ce sai na zo wajen annabi, fasarartuhu, sai ne masa kuskus, na sirranta masa magana. Da haka sahabbai suna yin haka, in suka zo gaban annabi cikin mutane suna so su gaya masa wani abu, su ne masa raɗa, sai su ɗan raɗa masa kus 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 kus, ayi haka. Wannan ba laifi ba ne ba. Amma idan mutum biyu ne ka zo katar da su, su biyu kaɗai, to ba a yi wa ɗaya raɗa sai dai izinin ɗaya, sai ka ce da Allah ɗan yi haƙuri zan ga wani. Amma in cikin mutane ne da yawa, to kana da damar ka zo iya wajen wanda kake so kai magana da shi, kai masa kuskus, kai wucewarka. Jabir ya ce fa qultu, cikin raɗar da na wa annabi sai na ce masa, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, zabahana buhaimatan lana, mun yanka wata ‘yar akuya tamu, wa tahanna sa'an min sha'irin, kuma mun liƙa sa'i na alkama, kana indana, da muke da shi, fata'ala, ka zo, anta wa nafrun ma'aka, kai da wasu mutane ƙididdigaggu tare da kai, wanda ba su wuce 10 ba kuma ba su yi ƙasa da uku ba, shine nafar a Larabci. To amma bari ku ga annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tashi zai zo, fasaha annabi, sai annabi ya daga murya, fa qala, ya ce ya ahlal khandaki inna Jabiran qad sana'a suran, ya ku mutanen wannan aikin gayya, Jabir yayi mana kabakin abinci a tawashi. Me yasa annabi ya ka? Shine tarjama za ta fito, saboda annabi ya isa da Jabir. In baka isa da mutum ba, baka yi masa haka. Aka kawai ka yi masa gayya gidansa. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya isa da Jabir, duk da Jabir ya gaya masa abincin kaɗan ne, to shi kuma manzo Allah zai nuna mu'jiza. Zai nuna mu'jiza sallallahu alaihi wasallam. To amma kai da baka da mu'jiza, in an kira ka ku tafi da kai da wani ku tafi iya kai kakka jarta. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan yana so ya nuna mu'jiza.
Faqala, ya ce ya ahlal khandaq, inna Jabiran qad sana'a suran. Jabir yayi mana kabakin abinci. Sur shine katon mazubin abinci, ko kace daro, ko kace kabaki, ko kwatanniya, wani babban mazubi na abinci. Fahayya hala, fahayya hala bikum, maza maza ku taho mu tafi, shine fahayya hala bikum. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai manzo Allah ya juya ya ce da Jabir, la tunzilanna burmatakum, kada ku kuskura ku sauke tukunyarku daga kan murhu kan in zo, ku batta akan murhunta. A haka za a nuna karamar. Wala tukhbizanna, wala takhbizunna ajinakum, kuma kada ku kwaba kullun gurasarku, ku bar shi sai na zo, hatta aji a har sai na zo. Jabir ya ce faji'tu, sai na dawo gida wajen matata, waja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qadumun nasa, sai ga annabi shi kuma ya taho yana jagorantar mutane, ma'ana tawaga da yawa a bayansa. Hatta ji'tu ra'ati, Jabir ya ce har na iso ga matata, ma'ana na zo gida. Faqala, sai ta ce bika wa bika, ka ganka, ka ganka, ma'ana ta yi masa tsiwa irin ta mata, domin duk girman ka matarka matarka ce, kallon ka take, ko kai sarki ne za ta iya ma tsiwa. Na taɓa ganin shugaban ƙasar Amerika a wani kilif wanda ya gama, Barack Obama, matarsa kamar za ta zunguri ke sai abin nan ɗinsa. Akwai shugabannin ƙasar duniya na akwai, ina jin shugaban Faransa ne, matarsa ta kwakwalla masa mari a gaban mutane. Wanda gwauro shi baya sanin wannan yaren, rabe bai shiga ba tukuna. To haka baubayi, musamman 'yan Shi'a, idan ana magana na wani abu da yake gudana tsakanin annabi da matansa, sai su ce za su sa baki. A'a, ai matar mutum kabarinsa, matar da mace da miji sai Allah, sai Allah. Mata suna iya wa kowa tsiwa, musamman mijinsu. Duk matsayin da yake da shi a waje ne kai kake ganin sa da wannan matsayi, ita a gida mijinta take gani. In a waje ne sarki ne, to ku ne a waje kuke ganin sa sarki, in ya shigo gida ita a wajenta miji take gani. Kuma duk girman sa bai wuce in kila ta yi fushi ba. Da dawo gida sai da ta yi ka ganka, ka ganka, kalmar bika wa bika, ma'ana ta faɗi wasu maganganu. Gashi ka je ka jawo mana annabi da mutane da yawa, kai da nace maka ka zo da ka ce masa mutane kaɗan za a zo, kaza kaza. Jabir dai bai ce mata komai ba, saboda shi ma abin ya fi ƙarfin sa, yadda ta faɗa masa haka ya faɗa. To amma manzo Allah kuma ya ce ya suka tawo ya zai ai da Jabir ya ce fa qultu, sai na ce da ita qad fa'altu allazi qulti, abin da kika ce ayi shi na yi, na je ne wa annabi raɗa, na ce ya zo da mutanen da ba su kai 10 ba. Da ka ya ce ni na yi nawa. Fa akhraj lahu adinan, sai shi kuma ya gaya mata to ga abin da annabi ya ce, kullun nan kada a yi gurasar, a jira tukunyar a kan tukunya, kar a sauke, a jira sai annabi ya iso. To shine fa akhrajat lahu ajinan, sai ta fito da Jabir kullun gurasar. Fa basaqa fihi, da manzo Allah ya zo sai ya tofi a ciki. Da aka tofi a musulunci yana da asali, amma rubutun sha ne bai da asali. Ba za ka taɓa jin inda annabi ya rubuta wa wani ya sha ba, amma inda annabi ya tofa ba shi da adadi. Da haka ana yin tofi a musulunci, amma a rubuta a sha babu shi a musulunci. Shi yasa malamai suka yi saɓani, wasu suka ce tunda annabi bai taɓa yi ba, rashin yin shine zaman lafiya. Domin inda akwai yin to da annabi ya yi, kuma inda yin alheri ne annabi ya riga kowa sanin kowane alheri. Shi yasa a mazhaban Malikiya ma abin ya fi tsanani, saboda mazhaban Malikiya suna da ka'idar saddu zari'a. Saddu zari'a shine toshe duk wani abin da aka san zai iya zama fitina ga al'umma. To yanzu wannan rubuce-rubucen shan a yau, Allah kaɗai ya san abin da ya zama na fitina a tsakanin al'umma. Yau bokaye suna sa mata suna kawo jinin haila, suna musu rubutu, suna ba su, suna wankewa, suna ba wa mazajensu suna sha, wai maganin mallaka. Da asali ba a rubutun nan da ba a zo nan ba. Yau ana rubutun nan a buɗe munjaye, a sa sunan miji, a sa sunan mata, a rufe, wai maganin mallaka. Duk da ba a rubutun nan da da aka yi yana tofi, amma a taɓa haka ya rubuta wata Qur'ani ya ba wani ya sha ba.
Ya sa rubuta da aka ya ce fa basa fihi, manzan Allah ya fi kullum wa baraka, addu'ar albarka. Thumma amada ila burmatina. To yanzu an gama da kullu, saura kuma me? Niyya. Sai manzon Allah ya albarka, ma'ana Allah ka sanya albarka a cikin wannan abinci. Kuma kala, sannan sai annabi ya ce udu khabizatan ko khabizatan, kirawo me yi miki curin gurasar, shine khabiza. Fal takhbiz ma'i, tazo tayi curin gurasar a gabana ina gani. Waqdahi min burmatikum, sannan kunna wa tukunyar taku wuta kuma. Wala tunziluha, ku batta akan murhu, ka ku sauke ta. Jabir ya ce mutanen da suka zo ɗin mutum 1000 ne, a madadin mutum 10 aka ce a zo da su, amma manzo Allah ya taho da mutum 1000. Jabir ya ce fa aqsimu billahi, ina rantsi da wa da Allah, laqad aka ɗin nan sai suka ci wannan abincin a tarko har suka bashi. Jabir ya ce tukunyar tamu ma zuba musu ake fada naman, amma naman da cukkuwa yake. Sai zaɓa aka take kama yadda ta ina aji na shi wannan gurasar la khubazu kama huwa. Allah annabin gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan ya faru ga mutum 10 ba su ci, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sakamakon addu'arsa da albarkarsa mutum 1000 sun ci. Ne mana abinci yake karewa, na rinka yi shekara da shekaru gari yake karewa. Kullum muka so abinci kawai da naje na kamfato gari sai koma yadda yake. Aisha ta ce wanda ne ce kai wai shi garin nan ba zai kare ba ne? Da na ɗauko shi sai na auna, ta ce ina auna sai ya kare. To wannan yana nan bila a cikin rayuwar aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana da gamsa da dukkan mai imani cewa wannan abu ba wanda zai yi sai wanda Allah ya tsaya masa, sai wanda Allah subhanahu wataala ne ya aiko shi. قال الحافظ ابن حجر، حافظ ابن حجر ya ce qauluhu khamsan masan, ma'ana matsewar ciki. Dukkaninsu masu fata khama wasad da kuma sadun muhmalan margo. Wa qad tusakkanu al-mim, akan ce khamsan, khamsan mim din akan yi mata sukuni. Wa huwa khumusul badani ne matsewar ciki. To sane ya ce qawluhu wa hum alfun, Jabir da ya ce mutane su 1000 ne, yana nufin allazina akalu, waɗanda suka ci abincin. Domin ya zo a ruwayar Abi Nu'aym a cikin Mustakhraj ya ce fa akhbarani annahum kanu tis'ami'atin aw samanimi'atin, a wani kaulin su 800 ne zuwa 900. Amma malamai suka ce wal hukmu lizza'ili li mazidi ilmihi, amma Jabir yanke cewa su 1000 ne. To kafi shi tabbas, shi shakka yake yi. To haka nan da ya ce lata iddu ko lata giddu al-qudama wa tashbi'a al-muhmala ay tagli wa tafuru, tana tafarra tana zababbaka. Sannan malamai wannan hadisin na Jabir dalili a fili wanda yake tabbatar da mu'jiza daga cikin mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce mu'jiza albarka a nan an yawaita abinci da haɓakarsa da kabarsa.
Har adadi mai yawa su ci, wanda in ba dan albarkacin Annabi ba, wannan adadin ba za su iya cin wannan abincin ba. To sannan wa fihi bayan ma kana alaihi huwa wa ashabuhu min shiddati al-hali wa shiddati al-ma'isha fi ghazwati al-Khandaqi al-Ahzab. To sannan wannan hadisin yana nuna mana matsanancin hali da Annabi da sahabbai suka rayu, musamman a lokacin yaƙin Khandaq. A lokacin yaƙin Khandaq an kasance cikin tsanani da wahala da yunwa. Yan Kala Kato kamar Titibiri da ƴan uwansa sukan ce ba su yadda da irin waɗannan hadisan da suke nuna Annabi ya rayu a wasu lokuta cikin kuncin rayuwa, yunwa da sauransu da talauci ba. Wai saboda ai Allah ya ce alam yajidka yatiman fa wajadaka dhallan fa hada wajadaka ailan fa aghna. Allah ya ta samu Annabi bai da wadata, amma ya wadatar da shi. Da ka su a wajen su wannan hadisan ire-iren su, ya za a ce an wadatar da shi kuma a ce yana jin yunwa? To abin da ba su gane ba, ayar ca ta yi ya same ka kana talaka ya baka wadata. To ashe dai yayi talaucin kenan. Kaga ai babu cin karo. Su hadisai suna tabbatar da abin da aya ta riga tabbatarwa ne. Shine Annabi a wasu lokuta na rayuwarsa ya kasance cikin me? Talauci da kuncin rayuwa, rashin abinci, wani lokaci ai kwana da kwanaki ba. Daga baya kuma sai Allah ya zo ne ya buɗa masa. Aya ma ta faɗo wannan, haka hadisai ma sun faɗa, babu cin karo a nan. Haka mu fahimci wannan. To daka Qur'ani ma ya ce inna ma'al usri yusran, lallai tare da wahala akwai sauƙi. Wai da wa Qur'ani yake magana? Annabi. Ashe kenan lokacin da aka inna ma'al usri yusran, tare da wahala akwai sauƙi, ya nuna ana cikin halin me? Wahala, amma me? Sauƙi zai zo. Sayaj'alullahu ba'da usrin yusra, sannan Allah zai sanya sauƙi bayan kunci. Duk wannan da wa ake magana? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake ba sa fahimta, mala ya alqawmi la yakadu yafqahuna hadith, ummiyai ne, la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Ba abin da ya sani na Qur'ani sai bakin. Wa inhum illa yazunnun, sai kuma ci faɗi. Da ka a hankali, babu cin karo tsakanin Qur'ani da me? Da hadisai, sai dai in baka yi karatu a wajen malamai ba, sai dai inda ka kawo, sai dai in turin keken yara aka yi maka je ka mutu. Wannan shine ba za ka fahimci ina aka dusa ba. Lallai Qur'ani littafi ne mai fasaha, mai azanci, mai saukin fahimta, amma idan an koye shi a wajen mai malamai. Shi kansa manzo Allah balaraban dangi ne gaba da baya. Allah bai taɓa yin wata halitta ta bil adama, kai hatta wanda ba bil adama ba, wacce ta kai Annabi kai hankali da fahimta da fasahar magana. Amma tare da haka Allah ce sai da aka karantar da shi Qur'ani. Ashe kenan duk fasaharka, duk iya maganarka, kana buƙatar sai an karantar da kai. Amma kawai gardi ta dawara yana ganin tunda ya haƙin Qur'ani kuma ya iya larabcin bari wa biba, da haka zai iya fasara Qur'ani yadda ya ga dama. To shi yasa wani waje sai ya ce babu, sai a wani wajen Qur'ani ya nuna masa ai akwai. Allah ya sa gani, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Saboda lokaci ya riga ya cin mana, za mu tsaya a nan. Hadisin da yake gaban mu yana da tsawo sosai, kila sai mun yi da gaske ma a darasi ɗaya za mu iya gama shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.